Duk wanda ya raba wannan al'umma ɗan wuta ne. Shi yasa kuke yi kiran ƙabilancin nan da kuke yi. Duk mai kira ƙabilanci ba taɓa gina wani abu da ƙabilanci ba. Domin falala da ƙarancin Allah yana watsa shi ne cikin mutane. Kowace ƙabila akwai alheri. Ga shi nan Yahudawa fa ake magana su, yace minhum ummatun muqtasida, cikin su fa akwai masu kamantawa. Duk Yahuda, duk abin da aka faɗa akwai masu kamanta. Ba Yahudi, wani Bayahuden ya maka magana, za ka yi tsammani, za ka rantse ka ce musulmi ne. Ga tsintsan tauhidi. Saboda haka wanda ya kawo mana ƙabilanci cikin al'umma, na ɗaya ba zai gina komai ba, ba abin da zai gina. Na biyu, in ya raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunan ƙabilanci, ya san cewa shi ɗan wuta ne. Duk wanda ya raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙabilanci ɗan wuta ne. Mutane na zaune al'umma ɗaya, za ka mana ƙabilanci ta hanyar Yahudawa. Allah shirya da mu.
Amin.
Saboda haka in muna son maganin talaucin nan da muke da maganin tsaron nan da maganin komai, mu tsayar da Qur'ani. Qur'anin ne yace mu tsayar da sunna, sunna da Qur'ani suka ce mu tsayar da fiqihu. Kuma Allah bai ban mu ba sai da fitar muna da malaman da suka koya mana.